Matsalar tsaro na cikin kalubalen da ake ganin kowaye ya zo gwamna a jihar Kaduna zai fuskance ta, zai sha mamaki, saboda mutane da yawa suna ganin kamar an yanke ƙauna ma akan maganar tsaro. Ta ina kake ganin za a biyo mutane?
Ina tabbatar maka a kashi 75 harkar da ake samu na rashin tsaro wallahi siyasa ce. Wani fitina ana kunna ta don a samu a yi rubda ciki akan wasu haƙƙi na al'umma. Akwai ma'adinai wurare. Me yasa ake mutane aka addabi mutanen Birnin Gwari? Me yasa Cikun ta gagara? Me yasa garuruwan su Igabi gefe? Yau me Giwa, ni yana mamaki wai je wai APC, gwamnatin APC wai ita ce ta je Giwa ana so a ba su haƙuri. Mutane na kwana a primary school, ba ku ce musu komi ba, kun kasa a ba su abinci, iyalai mazaje sun shiga duniya sun zama mabarata, sannan kuma ka je kana roƙon. Wallahi duk ɗa ko ƴa, in dai ɗan Giwa ne local government ne, in dai ɗan Cikun ne, in dai ɗan Igabi ne, in dai ɗan Birnin Gwari ne, to ka ce ma ka je mishi campaign, ai ina ganin ka raina mishi hankali. Ga abu baro baro, mun taɓa sawa a mafarki cewa Zaria wai za mu wayi gari Zaria a ce ana ketowa ta polytechnic, ana shiga kofan gayan a shiga har ƙofar gidan sarki ana satan mutane saboda Allah. Saboda haka ina tabbatar maka wannan zancen security mutum ne ya zauna yana dasa shi a wargaza mutane. Kana da kashinka, abin da ke gabanka a wargaza ko a kwashi a ba ku zaman lafiya. Ana ganin shi talaka kaman ana ganin in ya ci ya koshi to zai zama kaman jaki ne ta harbi gabas zai muku da arewa. Saboda haka kuma ba a so ka cika koshin, ba a so ka san me kake. Kashi 50 na 100 wannan duka dalilin siyasa. Sauran kashi 25, ta yaya za ka raba mutum da aikinsa, magidanci, duk wani abu da zai walwala a cikin iyalansa shi yake kawa, ka raba shi da aiki, abubuwan da ya zama hakkinsa ka bashi ka hana shi, sannan kuma ka ce ba zai bi wata hanyar da zai samu ba. Ta yaya matashi ko matashiya za ta yi karatu ka bata tana gararan ba shekara 1, shekara 2, shekara 3 da takardu a hannu ana neman aiki babu? Me kake so ya yi ya riƙe kanshi? Yana gani a bidiyo a wayoyinsu shauran abokai matasansu da suke wasu ƙasashen duniya su shiga moto su yi aure, suna abubuwa na kasuwanci, suna abubuwa na riƙe mutuncin kansu. Saboda haka wallahi in aka samu shi daidaiton na zukatan mutane, shugabanci wanda ya zama shugabanci ya san cewa akwai haƙƙi, akwai hisabi gobe, babu yanda za a yi a ce wannan ka tashi faɗi ya ƙare. Muna kwance akan dukiya sannan muna kwana da yunwa. Banda mugunta me wannan? Nawa ne yake shigowa asusun jihar Kaduna kowane wata? Gidajen jihar Kaduna da aka siyar ko ina ai carve out ai wannan, don Allah ina kuɗaɗen suke shekara 8 da wani abu? Ma'aikatan da da ake biyan su albashi a kashi 100 ka an zabta da kashi 70 an raba su da aiki. Da albashin da ake ba su yanzu yana ina? Abin takaici, yau jihar Kaduna ita ce ta biyu a Najeriya a cin bashi. Shin wannan bashi ina aka kai shi? Me aka yi da bashin? Saboda haka abubuwa ne ga sunan ƙazanta bisa ƙazanta, yaudara bisa yaudara. Kullum mutane suna ganin gawawwaki, suna rufe yan uwansu, suna rufe aminansu, suna rufe makotansu. Gawan nan ana ganin ta, ba taɓa ganin gawa ta tashi ta biya. Mu ma an san zai zo gare mu, mutuwa yau ko gobe ne. Sannan a ce wai babu wani tasiri, babu wani darasi da aka ɗauka. Saboda haka Isa, batun tashe-tashen hankali ina tabbatar maka daidai gwargwado cikin gajeren lokaci ni kaina abubuwan da burin da nake so in cimma, in ba na kawo zaman lafiya ba ta ina zan ci su? Saboda haka priority ne, number one ne, shine a gabana in ga menene za mu iya yi na wannan zaman lafiya a jihar Kaduna. Saboda haka duk abubuwan da ake na ƙazanta wallahi mu muka haifar mu da kanmu. Yaushe shugaba da yake Kaduna har ya samu kwanciyar hankalin da zai ce wai ya fita ƙasar waje ya je ya faci ko ya je wani abu na ra'ayin kansa? Amana ce fa Allah ya baka na al'umman nan. Saboda haka ce ka iya kan ƙoƙarinka, eh, ka iya kan ƙoƙarinka, amma dama tun shekaran jiya Allah ya baka wannan dama, tunda ya yi mai ya ɗauko mulkin, ya ɗauko dukiyan jihar, ya ɗauko al'umman jihar, ya ɗora a hannunka. Kamar da ya ce maka, abun mamaki ne a ce wai yau gwamnatin nan ita take yawon kamfen ta ce ma al'umma me? Kana nufin ka ce kowa ya ci ya ƙoshi? A nan kawai ɗan tsukun garin Zaria mutane nawa ke kwana da yunwa? Je ka Kaduna wanda yake alƙarya ce, ka ga mutum gashi ya sa kai ya kai da gani, ka ga mutum ka tsaya ya maka turanci kamar baturen Ingila, amma wallahi abu a jihun shi ba ko kwabo. Ma'aikacin gwamnati ne, amma yanzu an mai da shi mabaraci.
Ya je wannan majalisa ya gaida mutane, ya dan rage murya, ya ce a bashi da Allah, ya bar gida ba lafiya. Haka aka mai da mu jihar Kaduna mabarata. So ba abin da za mu ce, an ce jiki magayi. Buhari ya faɗi, amma yanzu ne muka gane kalmar Buhari. A mu dai a jihar Kaduna muna faɗi, to kuma kar Allah ya maimaita mana.
Maganar tattalin arziki da ka yi ɗazu, musamman maganar irin bashin da ake ganin an ciwo jihar Kaduna, ta ina za ka fama da ga biyan bashi ga kuma aiki a gaba?
To Isa, ni tun da Allah ya sa na bar Nurul Huda, shiga na Commercial College Zaria, ba abin da aka fara koya musu sai accounting. Me accounting? Ma'ana lissafi na kuɗi, ya ya shiga, ya ya fita, me ya ragu, me ya karu. Kuma shi na karanta har jami'a, har ƙasar waje. Daidai gwargwado Allah ya bani masaniya akan wannan. Kuma gagarumin ƙudurina da niyyata shine dogare ga Allah. Allah ya ce ka yi kyakkyawan niyya kuma ka wallafa komi a gare shi, shi zai maka. Mun zaga ƙasashen duniya, muna da abubuwa da dama da muke ganin cewa za mu yi koyi da shi, ko za mu samo abokan haɗa gwiwa, ko kuma mu da mu a kanmu bisa ilimin da Allah ya ba mu daidai gwargwado kalilan a kwakwalwarmu za mu iya amfani da shi domin mu tsallake mu hau tudun na tsira. Bashi tabbas jihar Kaduna ita ce ta biyu a Najeriya, kuma bashin da take kanta akwai wasu ƙasashe, ba ma jiha ba, ƙasashe na Afirka wanda ba su da irin wannan kuɗin a hannunsu, amma mu mun karɓo su a jihar Kaduna. Saboda haka an ce an yi aiki, ba za mu bi kowa, babu bita da kulli, babu tozarci tsakanin Sani Shaban da duk wani wanda ya taɓa mulki a jihar Kaduna. Saboda haka an ce an yi aiki, ba za mu bi kowa, babu bita da kulli, babu tozarci tsakanin Sani Shaban da duk wani wanda ya taɓa mulki a jihar Kaduna. Ba ma wanda ya taɓa mulki ba, duk wani ɗan adam ba ni da mugun zato a kansa. In ka ce ga abin da ka yi, zan kira ka daga ni sai kai sai Allah. Wani abin nan, eh to ga abin da kuma lissafi ya nuna, ga kuma abin da yake, ga kuma yanayin abin da mu kuma a ganin mu a lokacin nan da aka ba da shi, ga darajar yadda kuɗi yake. Ina roƙonka, ban ce ba ni kuɗin ba, da Allah kirawo kamfanin nan, muna ganin sun ƙwari jihar nan, su koma su yi wannan abu. In kuma wurin da ka je kwata-kwata ma babu aikin, to wani mun bincika babu wannan abu da aka faɗi, ko a rubuce ko a zahirance. Tsakanina da kai babu tone-tone, dawo da kuɗin. Ko kuma tunda an gaya ma al'umma mutanen wurin, ko ran ba su sani ba, gashi a rubuce an ce an yi a wannan wurin, na baka dama je ka kai wannan aiki a gurin. Ƙasa za ta ci gaba, za ta haɓaka tabbas. Kuma duk wanda ya ba da bashi a duniya, ko kamfani ne, ko gwamnati ne, ko wata masana'anta ne, ko mai ne, ba za su so su yi asarar kuɗinsu ba. Za su so a biya su, inda hali ma watakila an yi yarjejeniya har da ruwa a kai. Ba mu da shi, ku zo mu zauna mu sake lale. Kun ce mu biya nan da shekara 10, to ba mu da yin da za mu biya ku shekara 10. A shekara ko a wata ku bari mu ba mu dan tsikara muku abu kaza. In ba haka ba, ba mu muka ci ba, ku kun san ba mu muka ci ba. Kuma kun yi amanna da cewa waɗanda kuka ba abin da dalilin kuka ba, ba shi aka yi ba. Akwai bashin ma da kwata biri boko ne. Me biri boko? Na farko wanda aka ce sun ba da bashin gaba ɗaya su ba su tsaye a kamfani ko a hukumance akan kafafuwansu. Shiryawa ne aka yi, kwaskwarima ne. To duk inda aka ga irin wannan sai ka bi abin da shari'a ta ce. Amma batun a ce za a zauna a haɗa kai da ni don cutar da al'umma, to ba yunwa ya kawo ni ba, ba kuma zaƙin mulkin nake so ba, ba kuma yabo nake so ba. Abin da nake so ni in tsira gobe kiyama a wurin mahaliccina. Saboda haka gaskiya na ita za a jaddada ta kuma shi za a yi ta. Ina tausaya ma wanda suka rasa ayyukansu, hakkinsu a ba su a wannan jiha da arzikin da yake wannan jiha har yanzu. Dubi malamai, idan Allah Ubangiji ya kai mu ranar Lahadi aka yi bikin cin zaɓe aka gama, to ina tabbatar maka abin da ake kira wa practical government, wato a baza a faifai, to shine gwamnatin Sani Shaban. Gwamnati ce ta a baza a faifai, wanda duk muka na tabbatar da cewa ya je cika jihunsa ne, wanda duk na tabbatar da cewa a'a yana so ne kawai ya nuna tunƙasa, a'a yanzu su suke gwamnati, ya dinga burga ko da moto ko da gida. Wallahi in bai yi abin da na muka ɗora mishi yi ba, za a wayi gari a tarar da cewa na yi fatali da shi, na kawo wanda zai iya. Ai daga kan shugaba ne. In shugaba aka gane cewa kawai almundahana yake so, shugaba dan bushasha ne, dan jin daɗi ne, a ci a sha a yi disco da 'yan mata, to kowa sai ya saki jiki mutane. Amma tun daga farko in aka gane cewa ga alƙiblanka, An biyo ka ta lungu an ga kazar kaki, an bi sirri an ga kaki, an bi ta iyalanka an ga kaki, an bi ta abokanka an ga kaki. Abinda ka sa a gaba al'umma kuma da gaskiya kuma da ba kowa hakkinsa. Akwai arziki a jihar Kaduna, akwai arziki, gagarumin arziki a jihar Kaduna. Kuma bi izin lahi ta'ala wannan arzikin cikin gajeren lokaci mutanen jihar Kaduna za su san cewa su ba bayi aka haife su ba. Mutane za su yi mamaki. Allah dai ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara a gari.
Sani Sha'aban zai gwamna a jam'iyya ta ADP. Kadunawa muna murna mun yarda da Ɗan Buram Zazzau.
Mun bar musu tsintsiyarsu, su je su riƙe takarsu, talakawa sun tsane su, domin ba sa gabansu. Allah ne maganinsu, yau ga mafita da tsari, kayan aiki da jari, mu ci ba mai mana gori, ya rabu ka cika buri. Ka ba ma Ɗan Buram Zazzau ya yi gwamna jihar Kaduna, jajirtaccen mutum zaki da zai yi karo da bauna. Gabin nan ɗan tsintsiya da ke neman gwamnan Kaduna, a sai mun ka da su, ba mu babu su, mun gane halin su su. ‘Yan Kaduna a mun bi ADP mun ƙyale tsintsiya ya fi. Sani Sha'aban ake bibiya, jama'a sun ƙara